Komi Allah ya halicce shi ne da kun fayakun, hatta Annabi Isa din. Amma abin da yasa nashi ya zama special, saboda Allah subhanahu wataala ya turo mala'ika don halittarsa bata samu mai kama hakan ba. Don haka in muka koma Suratu Ali Imran har yanzu, ayata 59, Allah madaukake ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Misalin Annabi Isa a wajen Allah kamar misalin Annabi Adam alaihi assalam. Abinda Allah ya faɗa a Suratu Ali Imran. Me yasa aka ce misali ɗaya? Saboda dukkan su da kalmar kunne. Shi yasa Allah ya ce khalaqahu min turabin. Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya. Ba a taɓa samun halitta irin na Annabi Adam ba, saboda haka yana buƙatar nashi umarni na musamman. Me ya faru? Summa qala lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam, to ka kasance. Sai Annabi Adam ya kasance. Tsarin da Allah ya tsara ma Annabi Adam, za ka tara da mace ku haifi ɗa, wannan kun ɗin shi yake ta tafiya har zuwa gare mu har yau, saboda Allah bai maimaita wannan kalma, wanda shine abin da Ibn Kasir ya faɗa a wannan tafsiri Suratu Yasin, yace idan Allah ya ce kun, baya maimaitawa har abada, kuma babu fashi. Idan Allah ya riga ya hukunta, ka san abubuwa guda biyu ne. Yace idan ya yi nufi, iza aradnahu, wannan akwai farko a samu al'irada. Sannan a wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ya ce idza qabahu, wanda za mu kawo gare shi, in ya hukunta, a samu al'irada, a samu hukunci, to sannan sai kalma, magana ta kare. Dama Allah ya riga ya yi nufi, ya tsara, ya hukunta, sauran abu ɗaya shine kalman nan. Idan Allah ya faɗa an gama. Saboda haka halittar Annabi Adam alaihi salam, sai da Allah ya yi nufi ya kuma tsara, da ya gama, shi yasa ya ce khalaqahu min turabin summa. Kaga summa ɗin da ya zo ba'dal iradati wal qada'i. Dama can Allah ya yi nufi, ya tsara, ya gama, an tara ƙasar Annabi Adam, an kwaba, an yi komi. Da Allah madaukake tashi halitta sai ce to yanzu abu na ƙarshe shine umarni na, summa qala lahu kun fayakun. Sai Annabi Adam ya kasance. In ka dawo halittar Annabi Isa fa, wannan halittar Annabi Isa ta saba ma asalin halittar Annabi Adam, saboda a tsari na nufin Allah game da halittar Annabi Adam, Annabi Adam yana da matarsa Hawwa'u, sai sun tara su haihu. Annabi Isa fa za a haife shi babu mahaifi. Kaga akwai buƙatar nashi kuma umarnin na daban. Shi yasa Allah ya sake turo mala'ika da wannan kalma na kun, kasance, fakana, sai kasance. Su kaga asalin halittar ake magana, ba wai shi kansa Annabi Isa alaihi salam, ma'ana wato da aka ce an halicce shi da kalmar Allah, cewa a'a yana da wani kaso ne na zatin Allah, wannan ba daidai bane, babu hujja sa cikin Alqur'ani ko hadisin manzon Allah.